Da cutan kansa ya gyara, maimakon ya je ya shagala da jayayya da wasu. Sannan abu na uku, giba, giba, yi da mutane da tajassus ɗin halin da suke ciki, bincike, bibiyan halinsu, wanda yake kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, yanzu wannan ciwon na giba mutane sun mai da shi wani abu mai sauƙi, musamman idan ya zama akan hasu ne. Suna ganin cewa idan su suna ɓarayin aƙida kaza, to naman ɗan ɗaya aƙidan kaman halattaccen nama ne gare su, su ci yanda suke so. Idan mutum yana ɓarayin aƙidan misali a ɗariƙa, shikenan yana ganin naman ɗan izala baya cikin naman da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyubu an ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Haka kuma idan yana ɓarayin izala, sai ya riƙa jin ɗan ɗariƙa baya cikin waɗanda naman su cin shi haramun ne. Da an zauna za a zagi mutum, za a yi magana mara kyau a kansa, za a faɗi dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya sifanta masu giba da shi, ba a maji. Shi kuma yana da cikin mafi girman illan zunubi, wanda yake shi ma zunubi ne a zaman kansa, wanda ya fi zunubi zama zunubi, kuma yana a cikin alamomin taɓewa da ƙiƙashewar zuciya, mutum ya tashabbuzi da saɓan Allah har ya zama baya jin girman saɓan Allah, wato ya zama ya raina, baya ganin wannan a matsayin wani laifi. Inda za su zo suna magana akan wani wanda yake ba ɗan aƙidansu ba, ba ɗan ƙungiyarsu ba, da wani zai ce masu su bari, sai su ga kaman ma wato ya zo da wani bakon abu, saboda tsananin tashabbusinsu da wannan barna. To wannan yana cikin manyan cututtukan da dole a yi ƙoƙari a magance zuciya daga shi. Sannan abu na gaba ya ce yana daga ciki mutane mai yin irin wannan yana da tsarkake kansa, ganin cewa ai shi shi yake kan gaskiya, shi shi ne na Allah, abokin hiwar ɗinsa shi yana kan ɓata, shi shi ne yake kan daidai, shi shi ne yake kan shari'a, abokin hiwar ɗinsa yana kan ɓata. In za mu karanta tarihin magabata wanda suka nuna mana darussa masu girma a faɗin zuciya a cikin matsalolin tattaunawa da hiwar na ilimi da munazara a tsakanin malamai, za mu ga faɗin zuciyarsu da rashin tsarkake kansu da rashin ganin fifikonsu akan abokan tattaunawansu, darussa na ɗauka masu girma. A daga ciki ya ce akwai a farin ciki da abin da zai munanta ma hasuninsu. Kullum suna murna su ji wani abu na cutuwa ya faru da wannan hasunin nasu. Wannan kuma ya saba da sifofin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: almuslimu akhul muslimi, almuslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, da makamantan waɗannan hadisan wanda muke karantar da yara ƙanana, amma ba mu ɗauke su wajibi ne mu a kanmu su zama mana ɗabi'a, su zama mana halayenmu ba. Mun ɗauka kawai iyakanmu da su mu riƙa karantawa da baki, amma ba su zama mana aiki, su zama mana halaye ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan a gaba ya ce daga ciki akwai munafunci. Idan zai haɗu da wannan abokin husuman nashi, ya bayyana masa soyayya, akramakallah, akramakallah, ana girmamawa, da an koma gefe kuma a kama zagin mutum, wal iyadu billahi. Wannan yana daga cikin mafi munin cututtukan irin wannan husuma ɗin. Ko da yake ba a ko da yaushe ana nufin cewa in an gamu ne a juya baya, a juya baya ba, a'a, abin da ake nufi a yi mu'amala da mutane zahiri kada ya saba da batini. Abin da yake a bayyane ya zama shine yake ka girmama mutum, musamman ka sami mutum cikin jama'ansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu wani lokaci zai yi ka girmama mutum saboda wani dalili, wannan ba laifi ba ne, kaman hadisin bisa akul ashirati wanda muka sani. Amma dai a kada ya zama girmamawa ne a babin munafunci, kana girmama shi a fili, kana kaddara shi, amma ka koma baya kana yankan watan saran kafafunsa ta baya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abu na ƙarshe ya ce akwai riya. Yana wannan daga cikin cututtukan da wannan munazara da mujadala da muhawara yake haifarwa, yana haifar da riya. Kullum yana son ya za a yi a ji su, ya za a yi, ko da magana suke yi ma da shi da abokin maganansa a babin tattaunawa, yana ƙoƙari ya zai yi in yana da wata dabara da zai rikodin magana ya ba tare da sanin abokin tattaunawansa ba, ya je ya yada. Kila ma yanzu ya zama wani al'ada, ya zama tada na jama'a, waya ma in za su yi da mutane suna ƙoƙarin rikodin wannan wayan don su bi su yada wannan abubuwan da suka yi a cikin sirri, wanda wannan yana cikin manyan sifofin munafukai. Babu laifi idan kana son ka yi magana da mutum, ka yi recording, ka nemi izininsa: ina son in recording wannan magana kuma zan jiyar da wane da wane. Amma ya zama mutum yana ɓoye abin saurara, da ya zo zai shiga gidan mutum za su yi magana, yana ƙoƙarin ɓoye, ko da ya kira mutum a waya yana ƙoƙarin ya recording, wanda yake kuma kila shi wancan yana cikin Sakin jikinsa, bai zaton abubuwan da za su faru ko abubuwan da za ka faɗi, ya faɗi wasu abubuwa, mutum yana ƙoƙarin yadda zai yaɗa don ya ɓatanci ga mutane. Wannan duka yana da cikin sifofin munafunci. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Al-Imam Al-Ghazali ya ce waɗannan sifofin ba wai kawai sun takaitu ne a kan masu hiwar ko masu mujadala ko makamantan wannan ba, a'a, za su iya ƙunsan ma dukkan rayuwa, dukkan fannonin ilimi. Waɗannan sifofin, dukkan mu'amala na tsakanin mutum da mutum, to suna iya shiga a dukkan nau'o'in ilimi, suna iya shiga dukkan nau'o'in mu'amalan mutane da 'yan uwansu, suna iya shiga. Sai mu iya ƙoƙari mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.